Mu dai muna nan akan aƙidar mu, muna nan a gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, babanmu, kuma ɗan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje kakanmu. Don haka duk rintsi duk wuya muna nan a jam'iyyar APC, ba inda za mu je, ba gudu ba ja da baya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, abin da ke tafe da ni magana ce ta kawo ni, wanda abu ne wanda yake zan iya kiransa da tunatarwa, tunatar da junanmu ɗan wani abu. Me junanmu jama'ar jihar Kano, ba ma jihar Kano ba, a al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Abin da zan tunatar a nan shine duk wani abu da ka ga kana yi ko kana nema, duk yadda kake ganin kusancinka da wannan abun ya kusanto ka ko ga ka gashi, to kada ka yanke wannan abun cewa ko da kuwa misali abun nan gashi dab da dab da kai, maybe watakila haka za ka yi kawai ka sa hannu ka ɗauka. To kada ka sa ran cewa wannan abun naka ne har sai Allah ya tabbatar maka da shi. Ko da yaushe ba a yanke hukunci akan cewa wannan abu ya yiwu, dole sai an dangana shi da cewar Allah ya yi mana wannan abu. Abin da nake so in bayani a nan shine, in ka duba yadda aka ɗauko shari'a ta APC da NNPP a jihar Kano, shari'ar gwamna, zaɓen gwamna, a kotun farko an yi nasara, an samu ƙwarin gwiwa zuwa kotu ta biyu, kotu ta biyu an yi nasara, an samu ƙwarin gwiwa, daga nan kuma aka tunkari kotu ta uku. To mutanenmu da dama da sauran mutane daga cikinmu, musamman 'yan jam'iyyar APC, kawai wasu ma sun yanke hukunci cewa lalle abin nan ya tabbata, ya zo kawai. Don wasu ma sun yi rantsuwa cewar wannan abu ya tabbata. Wannan kuma wanda yake kuskure ne, mun ɗan shiga hurumin Allah sosai. Sai gashi daga ƙarshe abin da ake ganin zai tabbata gashi gashi, sai gashi kuma Allah ya yi ikonsa, ya yi hukuncinsa. Wanda shi wannan hukunci da Allah ya yi, Allah ne wannan hukunci. Duk duniya babu wani mahaluki wanda zai iya yin wannan hukuncin sai Allah. So haka Allah ya so, haka Allah ya tsara, haka kuma ya yi. So muna fata wannan abu da ya faru ya same mu a jam'iyyar APC, Allah ya sa haka shine alkhairi ga jam'iyyar, Allah ka sa haka shine alkhairi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna jagoran mu, Allah ya sa haka shine alkhairi ga jagoran siyasar jihar Kano jam'iyyar APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, sannan kuma Allah ya sa haka shine alkhairi ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
To, menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona akwai a kasan duk lokacin da aka ce an yi irin wannan, za ka ga mutane a musamman a siyasance, za ka ga wasu in aka ce an faɗi zaɓe ko an faɗi wani abu, za ka ga sun tafi sun koma inda gwamnati take ko wani abu. To, ni ya saƙon da zan faɗa a nan shine mu dai muna nan akan aƙidar mu, muna nan a gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, babanmu, kuma ɗan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje kakanmu. Don haka duk rintsi duk wuya muna nan a jam'iyyar APC, ba inda za mu je, ba gudu ba ja da baya.
Amma idan an yi haɗe wannan ta tabbata fa?
To, haɗewa ai shi magana da ake ta faɗe wai wai za a haɗe, za a haɗe, shi sulhu alheri ne duk inda yake. So amma ko an haɗe, ai yau ko gida ne za ka samu da wa da ƙani da ƙani, irin family house, kowa yana da aure da 'ya'yansa. To kowa na yaro in ya tashi kowa baba ne, kowa baba ne, wa da ƙani da ƙanin na mutum zai kira ƙanin babansa baba, amma kuma kowa ya san wa ya haife shi, kowa ya san ɗakin uwarsa. Don haka ko an haɗe ma mu mun san babanmu. Ni dai babana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, kakana kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ko an haɗe muna nan a wannan tsarin.
Wato dai duk wanda iya ta aura baba ne, amma kowa ya san ainihin babansa.
Yawwa, wannan shine.
To ana ganin jam'iyyar taku ta APC tun ta yi muku na huce, musamman a masana'antar ku ta Kannywood, ta gwangwaje ku da mukami.
To alhamdulillah, ta wannan ɓangaren ba abin da za mu ce da mai girma shugaban ƙasa a Malam Ahmad Bola Tinubu, irin yadda ya gwangwaje ɗan uwanmu haziki Jarumi mai shiryawa, mai tsarawa, mai gabatarwa, wato Malam Ali Nuhu, da ya bashi muƙami na DG Nigerian Film Corporation. Muna alfahari da wannan kuma mun ji daɗi ta wannan ɓangaren, mun gode. Allah kuma ya riƙo da hannayensa, ya sa kuma ya kawo ci gaba a wannan masana'anta tamu.